To masu kallon mu da sauraro, kamar wancan karan, a nan ma muna ɗaya daga cikin manya-manyan kasuwannin dabbobi da ke a nan jihar Kano. Wannan kasuwa ta fi shahara ne da sai da shanu, da muka tattauna da shugaban ita wannan kasuwa, kuma ya yi mana bayanin yadda kasuwa take bunƙasa take kuma gudana a daidai wannan lokaci da ake kwanaki kaɗan a yi babbar sallah ta layya, wanda a nan ne ake yanka waɗannan dabbobi.
Sunana Yusuf Ahmad, chairman na kasuwar dabbobi ta Gandun Albasa.
To kasancewar wannan yanayi ne naku na kasuwancin dabbobi, ya ake kallon ya kasuwan dabbobi a bana?
Na'am. Kasuwar dabbobi alhamdulillah, duk halin da mutum ya tsinci kansa sai wa Allah godiya, dai da rai da lafiya ana fata. To amma cinikin gaskiya bana babu shi sosai a halin yanzu. Gashi gurin ma ba dabbobin sosai saboda fita a siyo din babu, su masu siyowan babu, masu zuwa sayan ma babu.
Babu, na'am. Na'am.
Saboda haka wani al'amari sai dai mu
Na'am. To kamar me ya jawo haka a ɓangaren ku in za mu sani?
To alhamdulillah, matsalolin dai duk gaba ɗaya ba su wuce iya rashin kuɗi ba.
Ba kuɗi a hannun mutane.
Akwai rashin kuɗi.
Na'am.
Kuma 'yan kuɗin da kake da su, transport, in ka tafi ka nesa ka sayo kayan da za ka samu sauƙi ka zo ka sayi sauƙin, transport kuma sai cinye kuɗin.
Na'am. Sai cinye, na'am.
Inda za ka biya wa dabba 1,000 ka shigo da ita Kano, a yanzu sai ka biya mata 10,000 a yau. Yanzu akwai wanda suka je Soro suka sayo dabbobin 10,000 kuɗin mota.
Duk dabba ɗaya?
Kowane dabba ɗaya. To yanzu ka ɗora dabba nan 10,000 akan yadda ka sayo ta, to ina ribar take?
To kamar an ce Gaskiya ne.
Ta koma ciki yanzu.
To kamar tsadar cire tallafi ne ya jawo hakan ko menene?
To mu dai daga ɗan tashin man nan dai abun ya tashi. To amma mu abun da muke hange kafin ma a cire tallafi akwai matsalar rashin kuɗi a hannun jama'a.
Na'am. Gaskiya ne to.
Hususan masu sayan abun yankan talakawa da irin mu dai babu kuɗi a hannun jama'a.
To idan muka dawo farashi, ya farashin ana iya kwatanta shi da bara, ya farashin yake a bana?
Farashi kusan yana nan, illa kamar yadda na gaya maka transport ɗin nan shi ke jawo yakan ɗan ƙaru.
Shi ya jawo ya ƙaru.
Amma in ban da haka farashin dabba a yanda yake bara, bana ba zan ce ba zai ƙaru ba, amma bai ƙaru kamar yanda ake kiransa a baki ba.
Na'am, na'am.
Domin akwai mutane da suke a titi suna faɗar abin da babu ba shi ne ba. Idan ka zo kasuwa abin da aka faɗa ma a titi, in ka zo kasuwa ba haka za ka tarar ba.
Gaskiya ne.
Yanzu kamar wannan sa da yake gabanmu, sai ka ji an ce ma wannan san miliyan 1 da wani abu a titi kak.
Irin waɗannan tituna da ake kakkafa.
Mai wucewa eh. Eh, to gashi wannan yanzu ka zo ka ajiye mun 750,000, wannan ɗaukarsa za ka yi ka tafi.
Wannan.
Ƙare mar kallo gani.
Na'am, na gane, na gane.
To alhamdulillah wannan farashi bai tashi ba. Bara yanzu ma wannan za ka same shi 900, 800.
Na'am, amma bana gashi.
Amma yanzu ga saboda rashin abun, in ka sayo ka samu 5,000 ta shigo maka, ƙoƙari za ka sayar kuɗin ka su koma hannunka.
Na'am, gaskiya. A rabu da shi a. To idan muka kalli ƙanana kuma fa farashin su yakan eh.
Ƙanana ga nan 110,000, 120,000, 150, gashi nan su ne ga su nan. Amma dabba ba wani ƙari da ta yi saɓani kai kafin azumi dabba ta fi yanzu daraja.
Na'am. Na'am.
Amma dabba ba ta kai darajar kafin azumi ba.
Saboda dai rashin kuɗi a hannun mutane.
Saboda rashin kuɗi da kuma tsadar abun hawa.
Abin hawa kake ganin in aka ci gaba da tafiya a haka mutane ko za su yi layya da yawa a bana?
To, ba tsada ce za ta hana yin layya ba, sai dai rashin kuɗi.
Na'am.
Amma tsada ba za ta hana ba.
Babu.
Tunda ko a bara dai sa dai daga 150,000 ne in dai za ka yi layya abin da ya sama, to ko a bana za ka samu san 130,000 wanda za ka je ka yanka ka yi layya.
Na'am.
Saboda haka babu magana tsada illa sai dai rashin kuɗi.
Na'am. Kira za a yi ga mutane.
To ina kira ga mutane su yi ƙoƙari su rinƙa shigowa kasuwanni, musamman kasuwannin nan suka kewaye da Kano.
Gaskiya ne.
Local government nan da take kewaye da Kano. To wannan kasuwan da mu da mu fita mu je mu sayo a ƙauye. Kamar ni yanzu na fita kasuwar ƙauye, dabba zan sayo misalin 100,000.
Na'am.
Misali kai ka goge rigarka ka taje kanka ka so ka hula ka fita ka je.
Ƙwarai.
To ni wacce na sayo 150, kai in baka sayo ta 200 ba ko za ka samu rage kaɗan ne.
Na'am.
Idan zan biya naira 1,000 a kamun ita a mota, kai in ka je sai ka biya aƙalla 50,000 wataƙila kama ita a mota.
Gaskiya ne. Na'am.
To in ka zo ko ni in ka bani riba 5,000 zan iya haƙura in sayar ma da ita.
Na'am.
Da mutane ba su fahimci haka ba. Sai mu ɗiba yiwu mu hau mota mai tsada mu tafi kasuwar ƙauye wai za mu samu sauƙi. Mu je mu ɗebo abu mu zo a dawo ana kuka.
Gaskiya ne.
Wata dabbar ma an ka sayo ta ka zo ka yanka naman 'ya'yanka sai su kasa ci. To mu muka san dabbar za a sayo a zo a sayar maka cikin sauƙi kuma ka je a yanka a ci cikin daɗi.
Gaskiya ne. Na'am.
Wannan shawarar da za a ba mutane kenan.